Kuma a cikin daren 15 ko shine daren Lailatul Nisfi min Sha'ban. Wannan dare dare ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake budget, kamar yadda kowa sani. Allah ma ya ce wa cikin wannan dare fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren Allah yake raba lamura baki ɗaya, masu kyau da marasa kyau ake barbazawa. Shine daren da Allah yake budget. Da zaman yi addu'a mun roƙi Allah, Allah ya tashi yin budget bana, Allah ya zubo mana alkhairu masu yawa. Idan cikinmu akwai wanda zai samu miliyan 10, an rubuta an tabbatar, Allah ka ninninka a ninka masa. Idan da akwai wanda zai samu matsala, ciwo ko ƙugu ko zai samu karaya ko zai samu kujewa, Allah ya canja masa, Allah ya kawo lafiya. Waɗanda suke wa'annan aka kaddara musu a cikin wannan an yi bajet aurensa zai mutu, matarka za ta fita, Allah ya fasa. Zauna kamar mata ɗaiɗai, Allah ya ƙara musu. Duk dai alkhairu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ninninka. Samu ƴaƴaye masu albarka, wacce bata ciki ba, matar da bata samu ciki ba, Allah ya bata ciki. A samu kuma mutanen manzon Allah a cikin cikin ɗan annabi. To wannan bajet ɗin da zai a yi daren 15 ga wata, wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana rubuta komai da komai a wannan dare. Allah yana rubutawa ajali, arziki, komai da komai. Amma za a rubuta mutum yana cikin matattu bai sani ba kuma ya je ya yi aure. Za a rubuta mutum yana cikin talakawa bai sani ba, ya yi bajet yana cewa zai kaza zai kaza, nan kuma shekarar zai zama a cikin kwatami. To duk wannan a wannan daren ake, shi sa ake tsayawa a yi addu'a, mu roƙi alkhairi. Ubangiji Allah, bajet ɗin da za ka yi in ka tashi ka yi da mu, inda mummuna ka canja ya zama kyakkyawa. Saboda mun ji hadisi ya inganta, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba abin da yake juyar da kaddara sai addu'a, la yuraddul qadru illa du'a. Ashe addu'a tana juyar da kaddara. Idan mummuna ce ta taho sai Allah ya juya ya canja, dama yana yi. Shi ke iya canja abin da baka zato. Shi in ya ce i, yana cewa a'a, shi girmansa ne. Wani abu ne da Allah shi kaɗai yake da wannan ya zama girma, amma ba Allah ba, ba mai cewa iya ce a'a, sai a ce wannan ba dattijo ba. To shi a dattijon da yake cewa i, kuma in ya so ya ce a'a, ko in ya ce a'a ya dawo ya ce i, ya ce ungo, ya ce na fasa, sai Allah. Ko na hana ka, ce in gwade karɓi, sai Allah. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yasbit wa indahu ummul kitab. Komai na gun Allah. To Allah duka kai mana alkhairi, abinda aka kaddara zai same mu, Allah ka mai da shi alheri don albarkacin manzon Allah sallallahu. A cikin wannan dare akwai abubuwa daban-daban da ake yi, ya kamata kowa ya ƙoƙari ya yi idan daren ya zo, domin zai zama rana ita yau ne. Akwai karatun Suratu Yasin na Maulan sirrin nan na addu'an nan, du'a nisfu Sha'ban, kowa yana da shi. Duk shekara muna bugawa, wanda yake da ita ya fito da ita, lallai a samu. Wanda kuma bai da shi kada ya shiru, ya zo Madina a bashi. Akwai addu'a da ake karantawa da Suratu Yasin, kowa ya san wannan, ba wanda bai santa ba, kowa ya ɗauko ta, kada mutum ya ƙi. Da magariba ake yi. Yawwa, dama mu ranar Juma'a mukan yi wazifan mu da magariba. Idan amma bai zama ranar Juma'a ba, mukan yi wazifan mu kai da asuba, domin magariba a samu damar karanta Suratu Yasin ɗin nan kafa uku. In an karanta Yasin kafa uku, sai a karanta huɗubar ɗaya. Kowa ya sani. Ta farko ana yi da niyyar tsawon rai, rayuwa ta tsawo, ta albarka. Suratu Yasin ɗaya, huɗubar ɗaya. Ta biyu kuma ana yi da niyyar wato wadatuwa da Allah da alheri da halali daga barin haram, daga barin mutane. Al-istighna'u billahi anin nasi. Ba wanda zaka je wa maula, ba wanda zaka saurara sai Allah. Ana yin haka don su kaga jalabi kenan. Sai a karanta Yasin a yi huɗuba kuma da niyyar wato dafa'i duk wani sharrori da.
Wani makirci na mayu ne, na masu sihiri, na masu kamban baka, na 'yan hasada ne, 'yan kwafe ne, 'yan wannan da in kai wannan yadda Shehu ya tabbatar mana da ingantacciyar ruwaya, in mutum ya yi wannan ukun nan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa, sai Allah ya raya ka kaga shekara, sai Allah ya wadata ka, ba kai babu sansane sansane, ba cewa a taimaka maka, Allah zai taimaka maka. Babu kai babu sharrin masu sharri na zahiri ko na baɗini. Idan ukun nan ya samu, in uku ya samu, ba shi kenan ba? Ga kuɗi, ga lafiya, ga rayuwa, duka ɗaya idan ya samu, duk biyu in suka samu, in ka samu biyu ba ka samu ɗaya ba, ba daɗi. In ka samu, hajiya na cewa Allah raba mu da bana ba rai. Ka gane bana ba rai? Ma'ana ka samu komai amma ba kai. To Allah ya raya ka bana da ga ka da rai, ga ka da naira, ga ka da hankali kwance, amarya hankalin ku kwance. To saboda haka kowa ya yi wannan, a yi ƙoƙari.